Kura ta ci kura.
Kura ta ci kura. Kura ta ci kura. Kura ta ci kura.
Ta ci kura.
Kura ta ci kura.
Kura ta ci
Kura ta ci kura.
Kura ta ci kura.
Kura ta ci kura.
Kura ta ci
Kura ta ci kura.
Kura ta ci kura. Kura ta ci kura. Kura ta ci kura.
Kura ta ci
Kura ta ci kura.
Kura ta ci kura.
Kura ta ci kura.
Now. Yes.
Kura ta ci kura.
Haka.
Kura ta ci kura.
Alhaji, kamar baka san da wa kake mu'amala ba. Ai, ba na transaction a banki.
Kura ta ci kura.
Ka zo da kuɗi cash, yara su ƙirga, idan sun ga ya cika, sai a je a yi maka operation ɗinka. Kamar yadda kuka sani ne, ina da zakarin yara wanda jira suke a saka su kawai. Don a ɗauke maka abokin takararka ba wata tsiya ba ne. If you are ready, just bring the cash. Goodbye. You guys, kun san dalilin da ya sa na tara ku? An kwana biyu ba a fita ba ko?
Wallahi.
To za a fita aiki. Sai dai yana da haɗarin gaske. Shi yasa nake gaya maku wannan kalmomin a natse don ku tsaye da hankalinku. Akwai 'yan fim da za su fita kwanan nan. Za a shirya wani fim a Bauchi. Na tunanin 15 ga watan 7. Idan ka lissafa daga yanzu, wata 7 kenan masu zuwa. Don't forget, ku riƙe wannan date and don't play with this date. Na fatan kuna ji.
Insha Allah ba za ka samu matsala daga gare mu ba, za mu kasance masu maka biyayya.
Kar ku ɗauka na ce 'yan fim ku ɗauki aikin ƙaramin aiki, ba ƙarami ba. Daga nan zuwa Bauchi za a samu kamar kilomita 100. Nas, ina son ka bi hanyar nan ka zana taswirar hanyar. Ka nemo duk wata hanya da za ta iya ɓullewa da ku. Gudun idan wani haɗari ya samu, za ku iya tsira da mutuncinku. Saboda nasararku a wannan tafiyar ita ce ci gabanku. Sakacinku ita ce faɗuwarku. Faɗuwarku kuma ita ce mutuwarku. To, kar ta kai ku ga haka. Kai, bari in gaya muku. Operation ɗin da za ku fita, sunan shi Kura ta ci kura.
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 Don haka sai kun shirya. Ina fatan kuna ji na. Jarumin yana da babban mota da take da babban lagireto. Nas, a yi ƙoƙarin canzawa motar ƙaramin lagireto, yadda idan suka fara tafiya, motar za ta yi zafi. Hakan zai ba ku nasarar yin operation ɗinku a jeji. Kun ji wannan? Kuma duk wannan ihun da kuka ji ina yi, Ba fa wani abu nake nema ba. A'a, a jikin jarumar akwai wani zobe a yatsanta na tsakiya. Zoben kaɗai nake so. Ban san ko ƙwarza ne ɗayan su yi. Saboda babu amfani ku kashe min jarumai tun da ina kallon su a TV ina dariya. Amma zoben ku tabbatar ya zo kan tebur ɗin nan. Nas, kai da za ka tafi operation ɗin, kai da za ka je zana taswira, na san ka canza kamanninka, ka ɗan aje gemu, ka fito ɗan ustas ustas haka, yadda za ka yi nasarar sajewa da mutanen. Ka san ba ka ƙarya sai ka laɓe da gaskiya. Haka ba ka zalunci sai ka zama mutumin kirki, sannan sai ka zalunci jama'a. Kun ji wannan?
Wannan mai sauƙi ne, kuma ni ma jarumar Farida Jalal ai jaruma ta ce, ba zan so wani abu ya same ta ba. Za mu ɗauko zoben za mu kawo maka ba tare da ko ƙwarzani ya same ta ko ya samu Kamal Hassan ba. Ko ya ka gani Chicago?
Ka gani kuma Kamal Hassan ɗin ne jarumi na, amma bikin magaji kai ka sani baya hana na magaji.
Yanzu kun ji ga wani aikin na fara negotiation. Ku yi concentrating akan wannan aikin ku. Ban son wasa da wannan aikin saboda muhimmancinsu.
Kura ta ci kura.
Ki tsaya sai wani kwalliya kike yi. Kina so ki wani tatso kin ko? Ki kawo mun ko?
Wai idan ban da abinka, idan har ban maka kwalliya ba, wa kake so mu? Kuma kai ma ka san kwalliya ai a jini na ne.
Bari in gaya miki wani abu, wallahi in kika bata mun kin ga Allah sai in baki kin nan. Sai in yi tafiya ta da kafa san a cikin garin nan.
Wallahi ka ban dariya. Ka tafi a mota ma ya ka kare, ballantana ka tafi da kafa. Shi yasa na ga duk ka sa motan ka tinta saboda kar a kalle.
Ke?
Ka san me ka tuna mun?
Me ya faru?
Ran da muke shooting ni da kai. Kawai fa ce maka akai ka naushe ni. Kawai ka tashi ka mun naushin gaske, ban an kara ba kawai jini na gani a baki na.
Kai Hausa suka ce wai wanda ya tana baɗi ne ko to bai ji daɗin bana ba.
Inda zaka ci kenan? To wallahi duk inda yau zaka je da kai zan tafi sai na bi.
Sai kin bi ni?
Sosai ma.
A ji a gani. A ji a gani. Yanzu kike yi?
Wallahi duk inda zaka je sai na bi.
Kaga wannan hanyar ita ce ainihin hanyar da ta yi garin Bauchi. To amma ka san su fim za su je yi, ko fim ɗin da za su je ya danganci ƙauyuka, dole za su bi hanyar baya don su samu abin da suke so. Na gama wannan lissafin. Kaga tafiyar gaba ɗaya daga nan zuwa nan tafiyar kilomita 15 ne. To wannan kilomita 15 ɗin a iya nan nake so mu sace ta, amma fa gaban tafiyar kilomita kusan 100 da wani abu ne. Idan muka yi ƙoƙarin abin da za mu yi da sace ta da komai kafin sharan nan, za mu yi ƙoƙarin makalar da shi a jikin sharan nan. Idan ma bai yiwu ba, za mu yi gaba. Idan muka yi gaba za mu yi tafiyar wani kilomita 17, za mu samu kwana. Idan muka samu kwana, kana ji na ai, akwai wani gida, akwai ma'aikata suna gini. Ta iya yiwuwa mu samu lokacin ma'aikatan suna gini ko ba sa yi. In ba sa yi za mu iya lafewa. In ma ya biyo mu sai ya wuce, kaga sai mu dawo baya saboda gaban ya fi nisa. Idan hakan bai yiwu ba, za mu ci gaba da tafiya, za mu samu wani kango. A gaban kangon akwai gidan blok, akwai tanki, sai mu lafiya a kangon. Idan shashashen ya wuce sai mu juya mu dawo.
Idan haka bai yi ba, za mu ci gaba da tafiya. Last option ɗinmu shine gidan gas. Za mu iya shiga gidan gas ɗin mu ɗaɗɗaure mai gas ɗin ya wuce, mu samu mu juyo. Saboda daga gidan gas sai cikin gari.
Okay.
Wannan shine map ɗin. Kaga tsarin wajen gaba ɗaya na zano shi.
Gaskiya Nas, ƙwaƙwalwarka tana mugun ja.
Ba na komai ai sai da lissafi.
Hakika lissafin ka na aiki.
Haba yar autar Kamal. Wanne yake damun ki ne din na ganki a yamutse haka? Dan Allah, menene ke faruwa ne? Okay. Ke gaya min da Allah in je kuma waye in yi in sassaɓa mai in kace kace da shi. A to shikenan, tunda dai haka ne ina ganin kama a kaina ne, bari fara duka kaina.
A'a, ka ga ya haƙuri, haba dan Allah.
Alhamdulillah. Yanzu dinga tun ne gashi ne ke sako. Yanzu abin da nake so ke shine ina so ki nutsu da Allah, ina so mu yi maganar tafiyar nan namu ne. Har mu je mu dawo ba tare da kowa ya sani ba.
Tun daga lokacin da ka kawo maganar tafiyar mu har na sanar ma mama har izuwa yanzu, ina so in tambaye ka. Baka gaya min dalilin tafiyar nan ta mai ba.
Yanzu kin sa abin da nake so da ke shine. Okay. Yanzu mu je can ƙofar gida ki min tambayar na baki amsa. Kin ga sauri nake sai na wuce in je inda zan je ko?
Gaskiya ni kam na gaji, gaskiya ba zan iya ba. Na gaji da tsayuwa.
Ki da mun halin ki kenan. Ko location aka je kin dinga cewa kin gaji, kin gaji, kin gaji, kin gaji.
Na cika complain. To kai ma ka ce na cika complain. Ballantana wasu allocation?
A'a, ni ban ce ba.
Yawwa, kamar ni kwan na so in tambaye ka wani abu guda ɗaya. Wai me yasa kake ganin ta wannan hanyar kawai za mu cimma burin rayuwarmu?
Ina so ki fahimci duniyar nan yanzu ta canza. Sannan juyi ita kanta duniya juyi juyi. Ko ba haka ba? And abin da ke so ki gane, kin ga matana tana da kishi. Kuma ni a tunanina shine wannan fim ɗin da muke hanya ce mafi sauƙi za ka tura saƙo domin mutane su fahimta. Ba lallai ba ne a wannan zamani da muke ciki ki ga mutane suna sauraron wa'azi ko suna zuwa jin wa'azi. Amma kin ga ta dalilin fim ɗin nan, tunda akwai mutane masu son yadda za a entertaining ɗinsu, to ga ɗan waƙe-waƙe na makamantansu, kin ga wannan hanyar sana'a da kike ganta, to wallahi sai ta tura wa'azin da malami zai ta wa'azi bai je wurin mutane ba, amma saboda yawan kallo da ake na mata da yara sai ki ga abin yayi tasiri a cikin zuciyarsu. Shi yasa nake so ki samu yadda akan wannan lamarin, saboda kin ga matata tana da masifar kishi.
Ta fi ƙarfinka ne?
A'a.
Shin idan Allah ya halatta maka abu, kuskure ne?
Duka a'a. Amma abin yake so fahimta, me yasa kike mun wannan tambayan?
Kamal, duniya ta fara gane cewa muna soyayyan gaskiya. Kana sona, ina son ka. Amma kana tunanin sai da wasu 'yan dabaru za mu yi aure ni da kai kenan?
Farida, ina so ki fahimta cewa wannan matsalar ba matsalar iyaye ba ne. A'a. Matsalar gida ce wanda ni kaɗai zan iya kawo maslaha wurin warware wannan matsala. Amma bayan haka ki fahimci cewa matata tana da mugun tsananin kishi. Wannan saƙo da nake so na kai, ina so na kai shi ne wanda zai tasiri ba ma ita ba, duk wasu mata a duniyar nan su fahimci wannan mummunan aƙida da suka sa a cikin zuciyarsu su cire saboda bata da amfani.
Bayan na fita, ya kuka tattauna da mai gida?
Tun fitanka ba wani abun da muka tattauna da shi, domin ka san ba wani magana da za mu iya yi da shi domin wannan aikin daga hannun ka ya fito.
Nauyinsa gaba ɗaya bai wuce na alewa ba. Idan an yi amfani da fasaha ta zamani ko kuma aka ɗaura shi akan sikeli, ba zai motsa kilo 1 ba. Kuɗinsa zai iya kaiwa miliyan 60 ko 70, amma idan aka yi buri zai iya kaiwa miliyan 100.
Amma wani ganganci ne ya sa yallaɓai ya sanar da kai wannan sirrin?
Ba sanar da ni yayi ba, sace bayanan ne, kuma yadda na sace bayanan ina tabbatar maka da cewa shi kansa zan iya sace shi.
Tab, lalle idan haka ne yallaɓai ya raina mana hankali.
A irin wannan babban aikin zai ɗauki wannan little kuɗin ya ce zai bamu?
Ba iri na ake raina ma hankali ba, kamar yadda na gaya maka shine zan iya saci shi kansa mai gidan.
Gaskiya ne, za ka iya aikata komai abinka da rikakken ɓarawo.
Ina ƙara jaddada miki cewa duk ɗin nan mun sa shi 15 ga watan 7, wanda tafiyar nan da za mu yi bata wuce kilomita 100 ba ko ƙasa da haka. Don haka ina so ki shirya, kin ga za mu bi ta baya ne domin mu je mu yi survey na wannan location ɗin.
Ka faɗa, ka ƙara faɗa, har a social media ka ɗoɗɗora. 15 ga watan 2019 za mu yi tafiya.
Farida, mun riga mun gama magana. Kin ga yanzu kina dawo da mu yau duk wani magana da muka yi, duk wani topic akan wannan magana, bai kamata abin da ya wuce mu dawo da shi ba. Abin da nake so ki fahimta shine ba zan taɓa yin wani abu da zai cutar da ke ba. Face duk abin da zan kawo sai dai ya amfana da mu. Kuma ina so ki gane duk lokacin da zan kawo wani abu, goyon bayan ki nake so kawai.
Kamal, wai me yasa kake tantamar ina son ka ko bana son ka? Sanin kanka ne ka san cewa ni ina son ka kuma kai ma kana so na. Amma abin da zai faru shine ga wannan zoben nawa a hannuna. Wannan zoben shi zai zama alƙali a tsakaninmu don ya fi komai muhimmanci a rayuwata. Zan baka shi domin ya zama alƙali.
Bar maganan zobe. Farida, wannan sana'a da nake yi ta fim muna yi ne domin al'umma su amfana, mu tura musu saƙo. Mai yasa mu a kanmu ba za mu yi abin da zai amfana da mu ba? Bayan ma haka, kamar maganar da na gaya miki a baya, mutane nawa ne suke kallon fim ɗin nan namu na Hausa? Mata kashi 70 a cikin kashi 100, yara kashi nawa ne suke kallo, kuma nawa ne suke kallon wa'azi ko kuma suke jin wa'azi? Amma kin ga ta wannan hanyar muke fahimtar da mutane, muke tura saƙo ko? Don haka nake so Farida, ki ɗauki sana'an nan da muhimmanci a gare ki.
Amma kar ka manta, a cikin masana'antarmu tun ba a gane muna soyayyan gaskiya da ni da kai ba, har aka zo aka gane cewa muna soyayya da ni da kai. To me zai sa matarka ce kaɗai za ta kasa fahimtar soyayyar mu ni da kai? Ai ina ganin abin alfahari ne jarumi Kamal zai auri jarama Farida Jalal. Kaga ko ba komai za mu fahimtar da 'yan kallo da jama'a cewa muna auren junanmu.
Idan har abin da kika faɗa har cikin zuciyarki yake, ya kamata ki fahimci shawarata.
Na fahimci abin da kake faɗa, amma ni ma ya kamata ka fahimce ni.
Ni na san za ki fahimce ni, kuma ba na tsammanin rashin fahimta daga gare ki Farida. Wato kamar yadda na gaya miki, zan zauna a nitse in fitar da labari, cikakken labari wanda labari ne da zan shiga cikin wato ayoyi na Ƙur'ani da kuma hadisai, musamman ma ayar nan da mata ba sa so maza suke so, wanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa fankihu ma ɗaba lakum. Kin ga ai da biyu Allah ya fara, sannan aka ce uku, aka ce huɗu. Farida, aikin nan da nake so, ina so in kawo ƙwararrun ma'aikata wanda za a yi aikin nan sosai a nitse. Sannan kuma bayan haka ina fatar kamar yadda zan zauna in fitar da wannan aiki har Allah ya bani ikon yin shi daidai kamar yadda ya kamata. Kin ga ba ma matata ba, duk matan duniya sai ya yi tasiri a gare su.
Ai idan ban da abinka, ya kamata ka understand it in very well. Ni fa ba wai na ce fim ɗin ba ne ba ni su. Ka gane? Ina tsoron gori ne irin na matarka da kuma idon duniya. Gorin duniya ne ba ni so. Ka gane? Ina so ka gane me nake nufi. Ka understand ɗina.
Ki manta da haka, abin da nake so ki fahimta, duk abin da nakan zauna na yi tunani in natsu in san abin da zan fitar da zan yi mai amfani.
Hello, yallaɓai. Eh, ina kan masa bayanin. A daga na mai bayani zan fara bibiyar su saboda canja lagireta. Kuma ka san suna da motoci da yawa. Duk motar da take gidansu yarinyar ko gidan shi duk sai na canja lagiretan su. Saboda suna amfani da motoci da yawa. Kar mu sa a wata mota su zo su tafi da wata, dukkan motocin zan canja lagiretan su kafin date ɗin yayi. Na gode.
Tir, gaskiya mutumin nan cinye ne yanzu akan wannan babban aikin zai ɗauki little kuɗi ya ce zai bamu. Wallahi tallahi mai gida ya raina mana hankali.
Bari mu gama aikin nan, wallahi tallahi sai na tada balli ya ƙara mana kuɗi akan wannan aikin.
Kai, ni ba ta wannan nake ba, ai yawan maganganu rashin ganawa. Ka tsaya mu sace ta kafin ka tada ballan. Kilomita ɗin da yake titin da inda nake so mu sace ta gabaki ɗaya bai fi kilomita 15 ba. Don haka a cikin minti 15 ɗin nan kowane kilomita za mu ba shi minti 1. A minti 15 za mu haɗu da su. Minti na 16 zan sace ta. Minti na 17 zan baka ita. Ka lafe ta.
Idan za ka iya sace ta a minti 16, to ni ka sani ba zan iya ɓoye ta a minti 1 ba.
Za ka iya.
Ni ba zan iya ba.
Za ka iya.
Ni ne fa mai aikatawa.
Ni kuma ni ne wanda na tsara. Ka tsaya ka saurare ni. Da farko zoben yana hannunta na dama, a yatsanta na tsakiya. Za ka iya datse yatsan?
To idan kai za ka iya, ni ba zan iya ba. Ka manta da cewar mai gida ya ce jarumansa ne, baya so wani abu ya same su, ko da ƙwarzani ne baya so ya ga wani abu ya faru da baiwar Allah nan. Ya kake so mu je mu gaya mai gida in wani abu kamar haka ya kasance?
To shikenan, waye zai ƙirƙiri labarin?
Ni ne zan ƙirƙiri labarin nan.
To wa zai rubuta labarin kuma?
To, Director Usaini Gwammaja shi zai rubuta.
A'a, su waye jaruman?
Kin ga na farko ne musamman da nace miki ga jarumi Kamal Hassan, ga jaruma Farida Jalal. Sannan kuma zan tattaro wato ainihin waɗanda suka cancanta. Abin da nake cancanta ba wai zaɓi ba. Idan labari na kira ka zan kira ka. Idan labari ya nuna mu wanda ba zai bani matsala ba zan yi aiki. Kamar yadda ba na son aiki da Ali Gumzak, ba wuya kawo shi location ya gudu. So nawa ya gudu. To da aka canza na ɗaya Haruna Talle Mai Fata. Na biyu Mustapha Nasarawa. Na uku Hamza Talle Mai Fata.
A'a.
Ga Balaso.
A'a.
Ke shashi ma ya mun magana yana son wannan story din.
To idan ban da abinka, Abubakar ɗan Shehun kuma da ka bari fa.
Ayya, Abubakar ɗan Shehu kin manta ne shine ke playing wancan role din fa.
To amma dakata. Ka san kuwa kana kiran Hamza Talle Mai Fata a fim zai fara ce maka, ayi a sallame ni, tam yayi, zan je, matata kaza kaza, wai shi na Habiba.
Ya daina, ya daina.
Allah.
Ya daina.
To in yana tana ba saka shi din.
So kin ga aikin na ina fatan insha Allah yadda na nutsu idan na samu na yi aikata shi a yadda ya kamata aka mishi aiki mai kyau. In Allah ya da ba ma matata ba Farida, duk matan duniya sai sun amfana da wannan fim ɗin da zan yi.
Ba da ƙarfin tsiya za mu sace su ba, ka fahimta ai. Za mu yi amfani da dabara ne da ƙwaƙwalwa saboda ba mu san su kuma wani irin shiri suke da shi ba. Wannan dalilin yasa na ɗibo wa'annan 'yan kayan aikin da za su taimaka mana. Kaga kamar ni zan iya zuwa ni ɗaya ko babu komai a haka na zan ƙarfo zo ba in dawo. Amma kamar kai tun da kai lusari ne, ƙarfinka shine bindigarka. To idan babu bindigar ya za ka yi kenan?
Lusari fa kace. To ai da ni da kai dukkan warja ce.
Kai, ba raini nake so ba fa. Ina maka magana ne ina son ka fahimce ni. Ce maka na yi, kai lusari ne, ba na son rainin wayo, saboda ba abin da na fi tsana a duniya shine rainin wayo. Kuma idan ka ce za ka raina min wayo, na rantse da Allah zan yi maganin ka. Kai tsaya, ma na canja tsarin. Kai za ka fara fita, ka je ka takale shi da faɗa. Lokacin da kuke faɗa, za ka ɗau dutse, ka fahimta, za ka yi gaban motarsa. Duk wani mai mota in za ka kwarza ne mai mota, musamman su 'yan gayu, ba za su so ba, zai je ya yi ƙoƙarin tarewa. Zan zaga, idan na zaga zan ɗauke ta, ka fahimta ai. Daga zaran na ɗauke ta, zan maka sainin muna cikin mota da ita, sai ka tafi. Zai hankalin shi zai ɗan dawo kanka. A daidai lokacin da hankalin shi ya dawo kanka, a lokacin da ka tafi zai yi ƙoƙarin koma motarsa kafin ya je mun barsa, wannan sharar za ta riƙe shi har mu samu mu kai. Kai, ina maka magana ka juya mun baya. Ba magana nake ma bane.
Na ce ina jin ka mana.
Ka ce mene?
Na ce oho.
Kai, barin gaya ma, abin da na fi tsana a duniya shine raini. Idan ka ce za ka raina ni, Zan bala'in saba ma a gidan nan. Don haka fita, na ma fasa aikin, ni ɗaya zan je. Idan kai ma ka iya allonka ka wanke. Idan kuma ba haka ba, wallahi zan kashe ka a nan wajen. In jefa gawarka kifaye su cinye, sa'an nan in sai ta in je in yi aiki.
Nan gidan? Kar ka manta, kamar yadda aka gayyace ka wannan aikin, ni ma gayyata ta aka yi.
Na ce ka fita.
Ba zan fita ba.
Ba za ka fita ba?
Ba zan fita ba.
Ha, na manta ban faɗa maka ba.
Ina jin ki.
Na kai post na Instagram, ka saka wai 15 ga wata.
Of course, na magana tafiya mu ba.
Amma me yasa kai posting?
Ya kamata ce kana celebrity, zaka je gari ka sanar da fans ka kai ma kana nan zuwa. Eh, ko biki gane ba?
Baby, bai kamata a ce kai posting ba. Kai jarumi ne, ni jaruma. Bai kamata a ce an san move ɗin mu ba.
Haka ne, amma wallahi baby, na riga na posting.
Gaskiya bai kamata a ce an san movement ɗin mu ba. Amma ba dama a canja.
Ina haba, date ne? Already na riga na posting da shi, ta yaya zan canja date?
Kana ganin yanzu babu way out kenan?
Sai dai way in.
You are very funny. Way in. Shikenan, babu damuwa. Da 4 or 6 na zamu tafi ko da wani mota?
Da wancan jan zan tafi, vibe ɗin nan.
Oh my God, ni kam gaskiya baby na fi son mu tafi da 4.
Ke bai an samu canji mana, eh?
Kaga problem ɗinka kenan ko?
Ina jin daɗin tafiyar ta.
Bari in barka, an baka ba za ka sa in
Kunya, tsaya mana. Ƙaramin mara kunya.
Wai me yasa kake jiji da kanka ne?
Ba jiji da kai bane, sanin makamar aiki ne.
Me ka ɗauki kanka?
Jigon wannan tafiya.
To kamar yadda kake uban daba, ni ma tawaga ce a bayana. Uban daba ne ni, zuga nake ja.
Allah, uban daba. Ai kowa a gidansa sarki ne.
To a wannan tafiyar kuma fa?
Duk yanda ka ɗauka.
Me kake nufi da haka?
Kai yaro, da ni da kai aiki ne ya haɗa mu. Kamata ya nasara ta haɗa mu. In ba haka ba sai in kashe ka kuma ba abin da zai faru. Don haka kamata ya nasara ta haɗa mu. Ka fahimta ai?
Ni ma wannan shine burina. Ba burina mai rikici ko kuma mu riƙa tadawa kanmu hankali ba.
Kura ta ci kura. Kura ta ci kura. Kura ta ci kura. Kura ta ci kura. Kura ta ci kura.
Yanzu jirgin mu zai tashi.
Kai, ka ji gajin da na yi? Seriously, na gaji.
Allah.
Ya daga ka tsaya?
Wallahi tallahi ina son dan kama ruwa ne, na ci buzo na da miyawa ne. Ki bani minti 10 yanzu zan dawo.
Dan Allah kar ka kai minti 10.
To minti 2.
To shikenan.
Tunda motar nan ta ki tashi, zan yi gaba, ka same ni a can.
Ok, to shikenan, ba matsala.
Ta ci kura, kura ta ci kura. Kura ta ci kura.
Kura ta ci kura.
Na ga motar, ina ganin wani uzuri ne ya tsayar da su, ko kuma lagiretan nan da na canja musu ya ba su matsala. Ka yi ƙoƙari in Allah da zan yi ƙoƙari in sace ta. Kaga kana zuwa dole zan ɗan yi delay ɗin sace ta, saboda in na ɗauke ta ma kaga ba yadda zan yi da ita in ba wai ta zo ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tayar da motar komai ya yi daidai.
Kura ta ci, ta ci kura. Kura ta ci kura. Kura ta ci kura.
Ya, kun samu yarinya? To ka ƙara manejin motar mana, ka ɗan taka ta saboda kana gab da su.
Kai, wannan shine kura ta ci kura.
Kura da kura?
Ai da kyar na sha.
Wai me ya faru ne? Daga kama ruwa? Gani kawai na yi ka daɗe shi sannan ke hukunci na jibirin bika.
Ke sa abin da ya faru.
Kura ta ci kura. Kura ta ci kura.
Dakata, dakata, na ga kana tuƙi kamar mace.
To namiji.
Kura ta ci kura, kura ta ci kura. Kura ta ci kura, kura ta ci kura. Kura ta ci kura. Kura ta ci kura, kura ta ci kura. Kura ta ci kura.
Subhanallah.
Subhanallah.
Kai, mutane suna ganganci, ba su san menene rayuwarsu ba.
Ka gane? Ka fita ta nan. Idan ka fito, za ka fara masa duk abubuwan da na tsara maka. Amma ka dinga kula da ni. Ina ɗauke ta ko in ka nemi wani kaman dutse ka je buga, kaga zai iya hana ka buga mai ka fasa mai gilasin motarsa. In na ɗauke ta ko sai in dawo in shiga mota. Kana ganin na ma sainin, ka fahimta, ka tabbatar kai kake kallo na. Kawai sai ka zo kawai kafin ya ɗan tsaya wani jimami mai wayo mu mun yi gaba. Na san hanyar babu laifi, a za mu iya wucewa kafin ya biyo mu.
An gama.
Saboda haka ka biyo ta ƙofar nan.
Za a yi kamar yadda ka tsara.
Ta ci kura.
Bai wuce a ce kai dan wani dan babban dan siyasa bane, saboda tsabar rashin
Ba a hankali, idan kai wasa ba jarumi ba, kowaye kai, wallahi zan kulle ka, in ɗaure ka, in kai ka gidan yari, in ga waye gatanka a ƙasar nan.
Ko dan gidan Alhaji Mudin wane ne? Alhaji Mudin katangan neran banza? Shi waye?
Kura ta ci kura.
Baban da aka ce zaki? An zage shi, an zage ka, kare kai da shi din. Me zai faru?
Ta ci kura. Kura ta ci kura. Kura ta ci kura.
In ka fasa min mota, in ka fasa min mota, ba tsoron ka nake ji ba ba. Burin gaya ma fa, idan ku ba ku kulle ni ba, to burin gaya maka, da kai da uban naka zan kulle ku. Ga me zai faru?
Ni Chicago, ɗan gidan Alhaji Mudi katangan naira, za ka kulle?
An gaya ma. Sosai. In ka taba min mota, na gaya ma, in ka taba min mota, yes, duk abin da ku je ku faɗa, ku faɗa. Kuna zagin mu yan fim? Yes, mu yan fim ne, sana'a mu ce. Ku yan siyasa fa, kuɗin mutane kuke wajen kuke ci, kuɗin hakimin kuke ci, mu ko sai mun yi wahala mu muke ci.
Kai kana tunanin cewar kai jarumi ne?